Muna ƙoƙari don ilmantar da al'umma ne, barka da hantsi.
Barka da hantsi na Freedom.
Namu ne.
Ai naku ne. Ku zama kulawa, akwai tunatarwa a cikin sa maza da mata.
Sanin makama don al'umma muna kira ne.
Barka da hantsi.
Da samar da zama na lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare a wannan safiya ta Talata da ta kasance 17 ga watan Mayu na shekarar 2022 miladiya. Ibrahim Ishaq ɗan uwar nake muku lalle marhaban cikin shirin Barka da Hantsi. Shirin da a bisa al'ada ke yin duba ga batutuwan da suka shafi rayuwarmu tare da gayyato masana ko kuma masu ruwa da tsaki a kowane fage domin tattaunawa da su. To mai sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda a wannan safiya shirin namu ke fatan yin duba ga wato batutuwa da suka shafi al'amuran siyasa da kuma alaƙar jam'iyyu da talakawa masu zaɓe domin auna makomar mutanen ƙasa, musamman jihar Kano, a babban zaɓe na shekarar 2023 da yake karatuwa. Bakon da muka gayyato kan wannan maudu'i shine Alhaji Isa Nuhu Dan Fulani, wanda shine mataimakin shugaban zauren shawarwarin jam'iyyun siyasa na ƙasa reshen jihar Kano, wato Interparty Advisory Council, IPAC. Alhaji Isa Nuhu Dan Fulani, shirin Barka da Hantsi yana maka barka da shigowa wannan zauri.
To barka ka dai, assalamu alaikum.
Masha Allah, kafin mu kai ga matakin tattaunawar, akwai sanarwar rasuwa da muka samu da za mu yi amfani da wannan dama domin gaya wa al'umma, tun da nan da kamar sa'a guda ne za a fara shirye-shiryen yin jana'iza. Mun samu labari ne na rasuwar Alhaji Ibrahim Suleiman Makaniki, wadda ya rasu a jiya Litinin kenan, kuma za a yi jana'izarsa a yau Talata da ƙarfe 10 na safe a gidansa da ke Gwammaja, hauren masakar Ubalida, masakar Ubalida kenan, idan har Allah ya kai mu. Muna addu'a Allah ya ji kansa, ya yi masa rahama, idan tamu ta zo Allah ya samu cika da kyau da imani.
Amin.
To, Alhaji Isa Nuhu Dan Fulani.
Na'am.
Al'amura na siyasa a yanzu muna iya cewa suna ƙara ɗaukar zafi.
Gaskiya ne.
Kuma abubuwa da yawa da suke faruwa suna saɓawa da tunanin mabiya ta fuskar lissafin da su jagorori ke yi a siyasance wajen yanke hukunci kan makomar kowannensu.
Gaskiya ne.
A dalilin yin waɗannan lissafe-lissafe ana samun cin karo da juna na buƙata, kuma hakan ya zama ya haifar da matsala ba iya ta fuskar alaƙa ba, har ta fuskar zamantakewa abubuwa suna gurɓacewa da yawa.
Gaskiya ne.
Kuna shugabanci na shi wannan zauri na shawarwarin jam'iyyu, wanda kamar yadda bayanai suka gabata a hukumance aka kafa shi wannan zauri ƙarƙashin kulawar ita kanta hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC domin bibiya da samar da shawarwari da fahimtar juna tsakanin waɗannan jam'iyyu. To, kafin mu je ga muhimman tambayoyi kan wannan maudu'i, ina so ka gaya mun menene muhimman ayyuka ko kuma nauye-nauye da suke kan ku game da wannan shugabanci da kuke na zauren shawarwarin jam'iyyun siyasa.
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na yi wa iyalan wannan bawan Allah da ya rasu ta'aziyya, kuma ne musu addu'a Allah ya ba da haƙurin rashi, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Yan uwa musulmi da suka mutu, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Kuma ne wa yan uwa barka da sallah, tunda ban samu dama na shiga na yi musu ba, amma Allah ya bani dama yau ne wa jama'ar al'ummar jama'ar Kano barka da sallah.
Amin. Haka.
Shi wannan ƙungiya, ko in ce zaure na shawarwari na jam'iyyu, wato wani abu ne wanda ba a taɓa yin sa ba a ƙarni na baya, amma wannan ƙarni da aka dawo siyasa an yi iya ƙoƙari a ga cewa an tsabtace al'amuran siyasa. Wannan shine musabbabin a kafa wannan ƙungiya tamu ta zauren shawarwari na jam'iyyu, wanda ita kanta hukumar zaɓe takan bibiye mu a al'amuran abubuwan da muke tattauna ko muke yi, kuma ana samun kyakkyawar halaƙa tsakanin jam'iyyu da jam'iyyu. Idan ka kula, akasari yanzu tun da muka taho kafin a fara shirye-shiryen zaɓe, zaka ga ana zaune ƙalau. Za ga jam'iyya da jam'iyya, za ka wuce da logon ka, wannan ma ya wuce da nasa, babu zancen wani tashin hankali. So abinda mutane ba su fahimta ba, ko da kan sauka daga tambayar da kai mun. So mu dai aikin mu shine mu tsaftace dimokuraɗiyya. Menene tsaftace ta? Shine a samu nasarar yinta. Wasu abubuwa kuma da suke biyo baya, so a hakikanin gaskiya wani abun yakan fi ƙarfin mu shugabanni, tunda ana cewa akwai jagorori, akwai kaza da dai an sauka daga doron dimokuraɗiyya ne wannan ka ji su suna ta. Amma ita dimokuraɗiyya abin da ake so kowa ya zo ya wato yawwa, ya gwada basirar, samu dama, yanci, thank you very much, ya samu yancinsa, ya duba magoya bayansa su zaɓe shi, wancan ma.
Ya gwada basirarsa. Kuma a yi siyasa ba da gaba ba.
So amma wannan tsarin da aka zo da shi na jagorori shine matsalar mu a dimokuraɗiyya, shine kuma yake haifar da wannan rigingimu. Saboda me? Ka zo ka kashe kuɗin ka, ka tsaya a zaɓe ko ka tsaya a primary election a zaɓe, ka zo wani ya zauna a gefe ɗaya ce kai da kai da ya ina da buƙata, kana da buƙata, wancan yana da buƙata, ka ce mu je mu sasanta, ta ina zai sasantu? Kaga son zuciya tun daga nan sai fara. Mu kuma rashin fahimta da rashin gogewa na dimokuraɗiyya, ni akan sai zan iya gaya wa kowa haka, wannan ba gogewa ba ce. Ba a ce kar kai biyayya ga babba ba. So amma idan ya zo maganar takara ko maganar zaɓe, irin waɗannan abubuwan ya kamata a ce ana barinsa plan a buɗe. Me shi za a yi suka ga sun ki a ce an yi ƙato bayan ƙato ai. Saboda in an yi ƙato bayan ƙato, ba magana kuɗi ba ce ta hana ƙato bayan ƙato. Ba za su samu control ba, ba za su samu gudanar da abin da suke so ba. San zuciya zai ragu. To shi ka ga sun ki, sun dage. Kuma wani abun idan yau kana kan gwadaban mulki ka ɗaure gindin ƙarya, gobe fa kai za ta shafa.
Tunda za dai ka sauka.
Wani abun mun yi da gwamnoni da dama a baya, musamman akan zaɓuɓɓuka na ƙananan hukumomi. Mun yi maganganu da dama, mun yi rigima da mutane tun muna adawar abun. Na gaya musu na cewa in yau ku ne a kujerar, gobe ba ku ba ne. Yau gashi ba sa kan kujera, sai abin da aka dama, kuma mutane na kuka, su ma suna kuka. Wanda ke wannan ba daidai ba ne. Shi dama ita dimokuraɗiyya a batta ta yanayin ta kawai, shi kenan. Sai a samu sauƙi, sai a zauna lafiya.
Shine sai a zauna lafiya.
Duk wannan rigingimun da kaga ana yi, wallahi aka ka isa ka fito, to ka isa ka fito, to je ka nemi al'umma. Abu layi. Kai za duk wanda aka zaba wajen, wallahi baka isa ka fita ka ce ka fita daga jam'iyyar ba.
Tunda ka gani ra'ayil aini cewar ba kai din aka zaɓa.
A bakka mana, eh mana, babu, ba wani ne ya zauna ya ce kai baka isa ba, wani ne ya isa. Ai abin da yake kawo fice-ficen daga jam'iyyu kenan. Abin da yake kawo wannan sare-saren na daba da wani mallaki yan daba, kai ma ka mallaka. Na fi ƙarfin ka yan daba shikenan. Na fi ƙarfin ka a wajen mai gidanmu shikenan, ni zan takara. Wannan ai babu demokaradiyya, ai mun sauka daga kan doranta.
To a wannan gaba ko kuma a irin wannan yanayi, wace rawa kuke takawa?
To rawar da muke taka ai kullun jan hankali ne namu. Domin me? Su kansu shugabannin da muke mu'amala da su, ka kula, wato bari in gaya ma, talauci ya ba da gudunmawa kusan kaso 70 ko 80 na lalacewar demokaradiyya a musamman Afirka. Eh, ƙwarai kuwa, talauci ya kawo irin waɗannan abu.
Talauci. Ta yaya?
Thank you very much. Na farko dai, duk wanda kake gani da kuɗi ake influencing ɗinsa, da kuɗi ake yaudararsa, ake mallakarsa, a canja man ra'ayi.
A canja masa ra'ayi.
Ko da ra'ayin nan mai kyau ne nasa, in aka ga dama za a siye shi da kuɗi a canja masa. Menene kuɗi? Ai ba sai an Ba cin hanci ai kala kala ne. Duk inda na canja ma rayuwa daga nan ka koma can, kaga
Nan ma kuɗin ya tasiri.
To ka gani. To talauci ya yi tasiri a kanmu, kuma an bar demokaradiyyar kara zube, sababbin yankan rake suna yin abin da suka ga dama a cikinta. Dole a samu hatsarurruka na siyasa irin waɗannan. Dole ne a ringa samun shugabanni wanda ba ra'ayin al'umma ne da su ba, ba tausayin al'umma ne da su ba, ba ruwansu da jin kan al'umma. Ɗazu ina zaune kuna hira da wani, ina jin wani ya muku tambaya. Tambayar da ya yi, ina ganin wai a tafi cikin al'umma wai yaushe talaka zai zauna ya ɗauko nasa. To yanzu talakan ya ɗauko nasa yana da miliyan 100 da zai ba ta kansa yake, yanzu yunwa yake ji, abin da zai ci da shi da iyalinsa. Ka je ka shiga cikin al'umma gani, wani abin da zai karya da shi, na rantse da girman Allah ba shi da shi.
Haka.
To ta shugaba yake ko kuma ta abin da zai kai cikinsa da iyalinsa yake? Ai a al'umma
To ai wai an ga misali a baya cewar mutum zai ci a cikin sa ɗin ma sai ya haƙura da ci a cikin sa, sai kati ya kankare ya tura saboda kishi na san za a kafa masa mulki na ƙwarai.
shi ma ba kishi ba ne, ranka ya daɗe, mugunta ce.
To menene ya To
Akasari in ka dubi talaka da mai kuɗi akwai dabi tsakaninsu.
eh,
Ni ban ga abin da Buhari a Najeriya da zan ɗauki kuɗi na in scratching kati in bashi ba tun kafin ya zo wannan. Mun yi wannan da abu na sorry na kuma soki wani abu nan ka shigar da ni.
kai ilimin ka dama kenan. Eh, a'a, wai ka da yake an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi.
Ra'ayina ne nake faɗa, ra'ayina ne.
Eh, abin dubawa.
Shi talakan ka tambaye shi dalilin me? Ai dalilin Buhari ya yi mulki yana soja, mulkin soja da mulkin farar hula ai da bambanci. Ya yi mulkin soja ya faffasa sto da sauran abubuwa, talaka ya ka gane ya abin da yake tunanin an karya mai kuɗi, mai kuɗi ya yi kuka, shi ya yi dariya.
A wannan shine kawai dalili?
Ni wannan ita ce hujjata da nake kuma tuntuɓar mutanen da suke.
To su ko da misali wannan ne misali, su daga cikin al'umma kaso mafi rinjaye yaƙinin su shine za fa a samu gyara daga shugabanci da ake yi a ga lokacin gurɓatacce, suke ganin na kirki zai zo.
Ai dama ce. To
Shi yasa suka yi wannan yaƙinin kuma suka ba da gudunmawarsu.
ni in na yaudare ka,
Talakawan ba za su iya sake irin wannan tunanin wajen ɗauko nasu kuma su tsaya kuma su kai labari.
ni in na yaudare ka ba zan yaudare Allah ba. Idan na zo nan na faɗi ƙarya, Allah ba zai banni ba. Magana ce ta gaskiya, kowa ya santa. Ai mulkin dimokuraɗiyya da mulkin soja da bambanci. Yanzu mai gari ya waya, me ake yi yanzu? Ba a dawa na zo in ba dai na zo mu mi magana akan yanayi dai na siyasa, amma ina nuna ma mai gari ya waya. Yau mutanen da suke mutuwa akan Buhari su suka dawo kuma suke zagin sa. Ko baka zagi shi a fili ba, wani yana zagin sa a ɓoye. Kuma muna ganin su, muna jin su. Ai ba wanda zai ce yau daɗi yake ji a Najeriya.
To yanzu misali talaka ba shi da hanya da zai iya yi wa kansa gata wajen samar da shugabancin ƙwarai kenan?
To ta yaya an saka ma talauci, ta ina zaka bi, wace hanya zaka bi? Yanzu misali, yanzu magana muke ta kuɗin takara, har da wani abu wai na gani ina so.
Na gani.
Ai na muka gaji shi a demokaradiyya.
Wai kuɗin takalmi ko?
Eh, kuɗin takalmi, ina ka gaji wannan abu? Sannan an zo an sa
Wai watakil ana tara wa jam'iyya abubuwan da za ta gudanar da sha'aninta ne ko?
a'a, wannan duk ba laifi ba ne, amma kai ya zama cewa akan fom na takara aka yi wannan abu. Ko ba ka ba ne? Masu mulki da suke ci ba sa ba da gudunmawa? Ai suna ba jam'iyya gudunmawa. Ta ya take surviving? Ai haka ne. So idan kakar zaɓen ya zo, mu ma ba mu ce wai kar a sa fom din ba, amma yayi yawa. Tsakani da Allah, hankali ga mai hankali bai kamata a sa irin wannan kuɗaɗen da aka sa.
To ni ca nake a matsayin zauren ku, Alhaji Isa Dan Fulani, a matsayin zauren ku na samar da shawarwari ga jam'iyyun siyasan nan.
Kuma ka ce kana neman adalci. Na'am.
Kuma kamar yadda kace doka ce ta kafa ku ƙarƙashin hukumar INEC ɗin nan.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai. Sosai kuwa.
Kuma hukumar zaɓe INEC tana da ƙa'idoji da dokoki ko sharuɗa da ta gindaya wa dukkanin jam'iyyun siyasa. Da idan har wata jam'iyya ta yi wani abu da ya ci karo da irin wannan doka, laifi ne kuma akwai hukunci. Ku da kuke tsakani, me yasa ba za ku ankarar da jam'iyyu cewar wannan abin da kuke kuskure ne ko kuma ya ci karo da doka ko ya saba da dimokuraɗiyya, sannan a ƙarƙashin hurumin ita hukumar zaɓe ga hukuncin da za ku iya fuskanta ba, in sun ƙi ku dangana da hukumar INEC ɗin don a samar da maslaha?
Yawwa, to ita hukumar zaɓe a wannan gwadabe ba ta shiga. Amma dai bayan an gama zaɓe sauransu akwai fom da suke kawo.
Yadda ka samu, yadda ka kashe, sai ka faɗa.
Kuɗi.
Ƙwarai kuwa.
Na'am. Na yaƙin neman zaɓe kenan?
Duk abin da kai, ai dama zaɓe ya zo nake gaya ma, ba wai haka ana zaune lafiya ba. Yanzu ake ma duk suna kallo, kuma suna da tambayoyin da suke ma a ciki a matsayinka na shugaban jam'iyya. Saboda haka za ka je ka cike waɗannan abubuwan duka tambayoyin sai ka kawo musu. So matakin da suke ɗauka ne kuma ban san wani irin mataki ba ne daga ƙarshe za su ɗauka ko suke ɗauka. So abin da nake so in ja hankalin al'ummar.
Baka ba da ansa cikakkiya da nake so ka bayar ba.
Wacce?
Ta ɓangaren motsin jam'iyyun nan. Ya kayi magana ai na farko cewar dimokuraɗiyyar an kashe ta. Siyasar Ubangida ita tafi tasiri.
Ƙwarai kuwa.
Jagora shine mai yanke hukunci akan abin da ya shafi ra'ayin magoya baya.
Sosai kuwa. Shine kuma fitinan nan ma.
Jagoran?
Ƙwarai kuwa.
A wasu matakan kenan.
A to ai ra'ayin mutum ɗaya. Bari in gaya na gaya ma mai magana ta gaske.
To shine nace wannan kaga ai ƙasar dimokuraɗiyya ne. A zahirance ya saba doka.
In ka ce doka, kamar an yi doka kar a yi jagora kenan.
To ai demokradiyya ga yadda ta ce, kundin tsarin mulki ne kuma ya bayar da dama a yi demokradiyya. Ya ce ga yadda za a yi ta.
Ya ayan ka ce doka wani abu ne wanda aka yi shi, in ka yi shi za a yi hukunta ka a kansa, shine doka.
To su jam'iyyun siyasa idan hukumar zaɓe ba su jam'iyyun siyasa ba su gudanar da zaɓen su ƙarƙashin hurumi na demokradiyya ba, ita hukumar zaɓe ba ta da iko na soke wannan zaɓe da ake yi?
Ya A tana sokewa mana.
Tunda tana tura wakilai gurin da ake gudanar da shi.
Ba ga hargitsi ma idan aka yi takan ce an dakatar da wannan zaɓen na mazaɓa kaza ko na kaza, sai a zo a yi rerun.
To shine. To shine. To ka abin da nake nufi kenan irin wannan abu da za ku riƙa an karar da hukumar zaɓe cewar a gurin zaɓen cikin gida na jam'iyya kaza ga abin da ya faru, ko kuma jagora ne yanke hukunci ba a yi zaɓen ba.
Ai
Ita kuma in dai kun ba ta tarin hujjoji da suka zama masu kwari, ai za ta yi la'akari da su wajen ɗaukar hukunci.
ai illar da jagororin suke, ai ba a zo filin zaɓen ba, a zo primary election ba da za ta gani ko ta ji.
Da ana haka da ba za a samu.
A yanzu ake sasanta al'amuran ai. Kai kuma da kai yadda cewa kai kuma da kai yadda ubangidanka ne masalaha, za ka je INEC ba za ta saurare ka ba.
Cewa ake yi an yi maslaha.
Baka da hujjar da INEC za ta saurare. A inda kuka yi zaɓe, muna misali primary election, votin kuka yi, ye kuka yi, na murya kuka yi, a'a na bin layi kuka yi, shine ƙato bayan ƙato, duk wanda kuka yi za ta witness. To yanzu kafin a je wannan ne suke sasanta junansu, wanda yake sai a ce to shiga zaɓe. Ka ku jagora ya ce ba kai ba ne, in ka shiga zaɓe ma ai ka san me ka samu, ka faɗi.
To amma a kaso mafi rinjaye akwai waɗanda suna da goyon bayan mabiya ko kuma masu kansu wakilan jam'iyyu da za su zaɓe su a hurumi na tsayawa takara ɗin. Amma saboda jagora ya nuna ga wanda ya fi so, idan aka ce wancan ya ce ba zan janye ba aka tafi filin da za a yi zube ban ƙwaryata.
Delegate kenan.
To a wannan gurin ana yin waƙa cika tashi a yi magudi don tabbatar da cewar zaɓin jagora aka ba lallai shi wancan da yake so.
An game ma zaɓe ai tunda jagora ya ce ba kai ba ne.
To shine a wannan yanzu ba za a iya gano inda matsala take ba tunda dai ya ce bai yadda ba zai shiga.
Ai su magoya bayan jagora. Ai ban ce ma ba matsala ba ce, nace abin da ya kassara demokaradiyya ke.
To shine to a wannan ita hukumar zaɓe tunda tana turo wakilai kuma ta ga cewar wannan ya ƙi janyowa sai an shiga zaɓe da shi, kuma ga yadda zaɓen ya tafi ba a yi adalci ba, ba za a iya yin wani abu akai ba.
A to ai waye zai wani abu, wa zai hukunci? Kai da abin ka mallaka fa ake yanzu. In ka ga ba a mallaka ba, jam'iyyu ne irin namu. Mu kuma dama al'umma muke so. Ai da laifin al'ummar. An bata ma shigo ta mana, ba kana tunkawan kana da mutane ba. Shigo ga jam'iyyu nan 18, ka shiga kowace daga ciki. Ka gwada karfinka. Ai su ma 'yan takarar ƙarya suke yi.
Ba gaskiya suke yi ba dai, kalmar ƙarya ɗin ita ɗan yi nauyi.
Ba gaskiya ba ce. To a ma'ana ƙaryar ta dimokuraɗiyya a yau nake ma, ba ƙarya ta furici ba ta baki. A'a, inda gaske nake ina da magoya bayan nake nufi. In fita mana je in ja magoya bayan in ci gaba da abin da zan yi, in gina abin da zan yi. Gari da yawa ma ai baya ci kansa ba. Ai ba ƙarya ta furicin baki nake. A'a, inda gaske nake ina da yadda zan yi din. Nake nuna wa jagoran ko nake nuna wa jam'iyyar ai ni na isa. Ai in na fita sai in koma wata. Ga jam'iyyu nan da yawa sai ka shiga ka je ka kai abin da za ka yi. To amma su ma dogaransu Allah, dogaransu wannan jagora. Dogaransu jam'iyyar ta kafu. Shikenan. Talaka ya ba da gudunmawa wajen gallaza wa kansa da kansa, su ma kuma 'yan takarar su gallaza su ba da gudunmawa wajen wannan abu.
Cikin kowane irin al'amari in aka kai ga magaryan tikewa akan yi nazari da gano ina ne mafita ko kuma ina ne hanyar bullewa. Amma cikin wannan labari Ka gwada kamar talaka babu ranar da zai iya wa kansa gata wajen samun canji.
Shine nake gaya ma, ina lokacin yake.
Yanzu a cikin halin da ake ciki ta fuskar yadda siyasar ke tafiya, babu wata mafita da za a samu shugabanci na gari.
Gidan jiya ne daga nan na koma nan shikenan, ai su suke ta juya abun sa. Kuma talakan ma yana da yan takarkaru da Allah ya ci, ka san shi duk wannan abin, duk wayanka in ka gama din Allah ya kai ne za ka yi sai kai. Allah ai shine mai wancan sila yake, ko baya son ka shi jagoran, Allah na son ka za ka yi, kuma ya kaddara lokacin ka yi, wallahi sai ka yi. Abin da yasa na kawo wannan musu, akwai mutanen da na gani an zaba daga matakin sanata, reps, assembly, wallahi talakawa ne, wallahi wallahi talakawa ne fatak.
Ba su da goyon bayan jagora kuma.
Ba su da goyon bayan jagora. Ai Allah in yayi dole ma jagoran ya yarda ne. Wani abu yakan zo sai ya gizganya waɗancan ɗin, ko su ki sasanta kansu ko wani abu matsa, sai kuma Allah sai kawo mai raba. Ai rashin rabon ne yake sa su ki tawakkalin, sai Allah ya kawo mai raba. To a irin wannan an samu talaka talakan talaka, takalminsa Allah in ka gani sai ka tausaya, hularsa tun yin tana ja da raci. A lokacin da nake mamaga ban san a wani gari bane, amma dai na tabbatar an yi hakan kuma na san mutum. Wallahi na gaya ma ba shi da yadda zai a rayuwa. Abokansa har murna suke yi, wannan an zaɓi wakili na gari.
To da ya je ya sauke wakilci, amanar wakilcin?
Wannan in ya saboda ɗabi'unsa a lokacin, ai baka sanin mutum sai ya riƙe abun duniya ya yi maintaining.
To ai ka ce ka san shi, bayan ya riƙe din ya canja ko ya ci gaba da riƙe amanar al'umma?
Na shi ne nake gaya ma ya ci amanar talakawan ai.
Ikon Allah.
Ba ma ya shiga gida sai ƙarfe 1 2 na dare, 12. Har ma ya dawo rawani yake zo ya wuce.
To
Talakan ne fa nake gaya.
an ƙi dangi kenan.
Shi nake gaya ma abin kawai addu'a muke da buƙata a wannan ƙarni. Addu'a ita ce mafitar mu kawai. Ba mu da wani wayo, ba mu da dabara. Duk wanda ka ai shi dan adam wato da ana kwankwasa a ji mai kwari, to da shine za ka kawo wannan sai mu nasara. Amma yanzu duk
Amma batu da ake yi na cewar al'umma idan suka baza idanu cikin kowanne yanki nasa akwai na kirki da in an tambaye su waye ya fi nagarta su kansu sun sani.
eh to ai ka san ba zaɓen ba a waje ɗaya ake yi ba. Yanzu misali kaman karamar wannan hukumar, a ce kai ne na garin misali, to yaya na can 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 nesa da kai zai gane cewa kai ne? Ai mu da muke tare da kai, kusa da kai, mu ka san nagari ne. Mu wahala ta ragewa.
To kuma ai amfanin daman yaƙin neman zaɓe kenan a wayar da kan al'umma cewar ga nagartarwa ne.
To kuma jagora zai saurare mu, shi yake so.
To idan kuka shiga jam'iyyar da ba jagorancin fa kawai
Yauwa, to ai ba za a iya ba ne ai. Talakan can watakila shi ba zai taɓa saurara. Ban da haka ai ana ta kira, ana ta kira. ‘Ya'yan mutane ne fa suke zuwa su yi sare-sare. ‘Ya'yan mutane ne fa suke zuwa su yi wannan barna. Sa su ake kullum gaya musu ake cutar ku ake. Dan mutum a yi a bidiyo, a yi a menene, a yi a baki, ku yi ku da kanku kun har kun gaji. Wannan amfani ake da ku, cutar da rayuwar ku ake cutar. Kaga an daina. Ragewa aka yi, ai ba rage ba, sai da yan zaɓe bai zo ba.
yanzu su jagororin so kake kace ba ta al'umma suke yi ba.
Su za ku yi ta kira, a to su na san ai ban san hikimar su ba na su zauna su ce dole su sai wanda suke so shi zai mulki al'umma masu.
Amma da kanka ɗazu ka ce su ne matsalar ai.
A'a, na ce baka ji abin da na ce ba, na ce ma su ban san manufar su ba ai. Kai ma ka san su ne matsalar ai. Tunda ba haka demokradiyyar take ba ai. Tsakani da Allah. Ai ce akai kowa ya zo ya bayyana ra'ayinsa ai. Kowa ya zo ya gwada ƙarfinsa, ya gwada irin abin da Allah ya hore masa al'ummar da ka je ka nemi jama'a. Da jagororin gaske ne su ce je ka nemi jama'a. In an zo fili ai ƙato bayan ƙato. Daligar ma wannan duk da kake gani ai cutarwa ne.
Su ma delegate ɗin ko?
Cutarwa ne. A to ai yanzu rubutu ake, ba zaɓo su ake yi.
Daman za mu zo kansu ai.
Rubutu ake dai, jagoran dai shi zai zagaya.
Saboda ana ganin delegates ɗin nan su ne ruhi na samun shugaba na gari a kowace jam'iyya.
Ai mana.
Za mu zo kansu, amma kafin nan batu na motsin talakawa da su kansu masu mulki.
To.
A gabar neman ko kuma in ce buƙata ta sai lallai an ci gaba da zama akan madafin iko. Ana yin amfani da matasa wajen yin bangar siyasa.
Sosai.
Kamar misalin da ka bayar na sare-saren nan da waye da sauransu. An ga yadda a baya-baya aka so a dawo mana da hannun agogo baya jihar Kano akan wannan al'amari.
Ƙwarai kuwa.
Irin wannan zauren shawarwarin jam'iyyu bai da rawar takawa?
To, kaga dai duk shugabanni ne a ciki, ba jam'iyyar da babu a ciki. Mun 18 nan duk da shugabanninta.
Amma matsalar ina gaya ma ba ga shugabanci ba ne. Ga wanda ya zo yake neman buƙata ne, ai su suke mallakar 'yan daba.
To ku a zauren ku in kuka gano wani a jam'iyya kaza ya mallaki yan daba yana kuma yin amfani da su ta hanyar da bata dace ba, zauren ba shi da wani tunani ko kuma ba a bashi wata dama ta tsawatarwa da yin hukunci ga ɗan takara ko kuma mai neman mulki a jam'iyya kaza ba?
Wato mukan tattauna irin waɗannan al'amuran, kuma mukan nemi shugabanni mu kanmu mu kawo tsafta a cikin waɗannan al'amuran. Amma ina gaya ma idan an buga gangar, da ka san shi ɗan ne ya buga ta, ba sa ji ba sa gani. In ma ka hana kai shugaban kai za a tare.
To.
Eh, haka ne ai. Yanzu a san cewa kai ne shugaban za a kada ni, an dinga tare ka a yan takarkaru, ai su ne matsalar waɗannan yan su suke mallakar su. Masu buƙata su suke mallaka waɗannan. Daga sama har ƙasa.
Kuma in kun gano hakan daga zauren ba wani mataki da za a iya ɗauka.
To ga yan abu ai baka san zuciyar mutum ba, ko ba haka ba?
Amma ayyuka a zahiri kuma ai sun bayyana.
Eh, sun bayyana. Amma baka da wani hukunci da aka gizganya ma cewa idan mutum ka gaya mara ya ji za ka yi masa. Ai dama da akwai hukunci bayan sha an aka ce shawara ai ba tursasawa. Haka ne ko? Yawwa kuma
To amma da aka ce doka ce ta kafa, ai wataƙila sai a yi tsari da za a ƙara wa zauren ƙarfi cewar idan ka tsawatar wa jam'iyya kaza ko ɗan takara a jam'iyya kaza game da laifi kaza bai daina ba, ka yi rahoton tu, ma'ana ka kawo ƙarar ga ita hukumar zaɓe, ita kuma akwai hukunci wataƙila za ta yi. Da an tsara abin a wannan gwadabi.
Yawa, to ai su wanda ka san ba mu muka tsara ba. Mu ma gada muka yi.
Haka.
Yawa, to mu ba mu ne na saman ba, akwai na saman. Su wannan shawarar da ka faɗa daidai ne, kuma muna taro da su, kuma muna da taro. To ni ma yanzu ka bani wani aran abu da zan je gabatar da shi a tattare da su idan muka haɗu insha Allah.
To Allah ya sa a ɗau shawarar.
Amma dai ina gaya ma a yanzu babu wannan dokar. Babu dokar in ka karya a ma hukunci, mu ba mu da wannan a hannu.
Na'am.
Dan ina ganin ma da ita dai sai dai kotu, amma babu wannan. Ina gaya ma matsalolin da ake samu, Allah akasari an fi samu ga 'yan takarkaru. Su suke yawo saboda suna da abokin gaba ko gasa, sai ka tafi da naka. Wataƙila wancan kana ikirarin mungu ne zai iya cutar da kai, kai ma ka mallaki naka, ka mallaki 'ya'yan talakawan. Talakawan ba sa ganin 'ya'yansu suna abu. Me suka ce musu?
Masu sauraro, idan kuna da tambaya kuna iya rubuta saƙon SMS a lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna iya tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Kafin mu ɗora bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio muryar jama'a mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, a yau muna tattaunawa dangane da matsalolin siyasa, ƙalubale ko kuma alakar jam'iyyu da talakawa masu zaɓe domin auna makomar mutanen ƙasa, musamman ma da jihar Kano a babban zaɓe na 2023 da ke tunkarowa. Mun gayyato Alhaji Isa Nuhu Dan Fulani, wato mataimakin shugaban zauren shawarwarin jam'iyyun siyasa na ƙasa reshen jihar Kano, wato Interparty Advisory Council IPAC. Kafin tafiyar mu hutar lokaci, Isa Nuhu Dan Fulani, ka kai ga matakin fayyace cewa siyasa ta samu mataki na gurɓacewa ne da ɗaukar matasa masu banga da dabar nan da sara suka dalilin motsin su waɗanda suke tsayawa takarkaru a cikin waɗannan jam'iyyu.
Haka ne.
Allah ya sa wannan ya zama sila na sa su kansu ɗin su hankalta don mu samu gyara.
Amin. Amin.
Ta ɓangaren abin da ya shafi motsin su dai waɗannan jagorori hallau. A kwanan nan misali a siyasar jihar Kano akwai motsi da za mu iya cewa ana yi tsakanin ita jam'iyyar APC da PDP ɗin da NNPP ɗin. Akwai maganar matsayin shi kansa sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau da ake ganin gwamna da kansa ya taka har gida ya je baya so ya fice daga jam'iyya. Haka zalika shi ma kuma tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso shi ma ya tashi ya je har gida yana gayyata sai ya shigo jam'iyyarsa ta NNPP.
Haka ne.
To mabiya suna ta lissafawa cewar wanne haɗi ne idan an yi za a samu sakamako mai kyau ta fuskar jagorancin ƙwarai. A ƙarƙashin wannan zaure naku na ba da shawarwari a alaƙar jam'iyyu, Menene nazarin ku ne game da wannan tarka-tarka ta su manyan jagorori ta fuskar samun mafita?
To wannan ba zauren shawarwari na ni ra'ayi na kake so gaji. To amma abin da nake so a wannan, wato na farko dai su jam'iyya mai mulki ba su farga ba sai daga baya. Dan da sun farga ma ba mai jin cikinsu. Ma'ana ba za ma ta kai ga abata ba. Tunda ai mutum ne baya ciki suka gayyato shi. Ya shiga ciki suka yi hidimta, suka yi masa hidima ya zama sanata. So ba rami mai kawo hankali da rami. Inda sun bar shi a yadda ya shigo da jama'arsa suka yi amfani da shi, ya yi amfani da su suka cimma burinsu. To kaga ai inda an tafi a wannan gwadaban ai ba zancen wani matsala da har gwamna zai taka gidansa ya je yana neman ya yi haƙuri an ɓata. To kaga ɓata masa kenan. Kuma wataƙila shi malam ya yi hangen cewa ɓata masa nan ba zai iya yafe ta ba. Inda ai ɗan adam ne kuma mabuƙaci ne kuma yana da magoya baya. Wataƙila buƙatar magoya bayansa ta tunzura shi ya haƙura ma da sanatan da yake dan waɗannan magoya baya, ya bar APC, ya bar sanatan, ya komo kuma ya nema musu makoma. Kaji dalilin zuwan Kwankwaso gidansa. Ai abu ne wanda suke neman mafita, duk suke nema magoya bayansu. So ina ganin
Ma'ana dai ka gamsu kai dan magoya bayansu suke.
Eh to haka ya ce ai ko? Ai bai taɓa cewa dan maslaha kaina ba.
Amma to ala lissafin
amma ai furuci shine da za mu jojin da shi. Ni na san zuciyarsa ai ban sani. Amma da yadda yake faɗa kullun saboda magoya bayansa ne. Me makoman magoya bayansa? Ya za a yi da magoya bayansa? So wataƙila maslaha yake nemawa jama'arsa. Kuma shi Rabiu Kwankwaso mai girma tsohon gwamna yana da wayan da zai iya sakin wasu abubuwa wanda za su gamsar da shi jagora. Abin nan Malam Shekarau shi ma kasan jagora ne.
A dama dukkanin su ai su ne daman jagororin siyasar Kano guda
Yawwa. To su kuma gwamnati, kasan gwamnati na da kunnuwa da kuma fadawa da yawa. Duk ƙarfinka in suka kalle ka suka ce baka da shi, wallahi baka da shi. Duk kyanka in suka ce mummuna ne kai, ba yadda za ka yi. Kuma dole gwamna ya yarda da haka tunda su suka zagaye shi. Yau kana zaune a wurin nan aka yi haka aka ce kai wannan zai kyau da gwamnan Kano. Da an abun nan zai ci shikenan. Gwamna zai ce a kai a ɗauko shi, shi za a tsayar. Ba yadda za ka yi tunda jagora ake bi ba manufar jam'iyya ba kuma maslahar al'ummar.
Ka zo gabar tambayar da nake so in maka. A dukkanin motsi da za a yi na samun mafita ko makomar mabiya a siyasance, a baya an saba yin mulki a gudanar da shi ƙarƙashin ƙa'idoji na jam'iyya, kuma jam'iyya ma ita ce gaba da kowa.
Haka ne da.
Amma a yanzu wannan ya lalace.
Da kenan.
Eh, me yasa zauren shawarwarin jam'iyyar nan naku ba zai tasiri ba wajen farfado da wancan tsohon tsari?
Kullum dai ina gaya ma in ka ji an ce shawara ba dole. Wataƙila in baka ka ɗauka, wataƙila in baka ka ki ɗauka. Amma dai mu mun yi haka ne don a tsaftace dimokuraɗiyya ne. Tsaftacewar a hankali a hankali wani abun da aka baka shawara ka ki yau, wataƙila gobe ka yi tunanin aiko an ce kaza, da mun bi kaza nan da haka bata faru da mu ba. So a hankali gyara yake zuwa, zai zo kuma insha Allah. A yanzu muka fara.
To wannan rikici na su jagorori din, idan mun kalla inda shi kansa tsohon gwamna Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya baro jam'iyyar PDP, akwai zarge-zarge cewar shugabanci da yake gudanar da ita kanta wannan jam'iyya a jihar Kano yaransa ne. Ya bar su, har ma waɗansu suna cewa ai so yake ya zame mata kadangaren bakin tulu. A kar ka a kar tulu, a barka ka ɓata ruwa. Wadda kuma ana dai ganin cewar a zahirance waɗannan dai da suke jan ragamar jam'iyyar yaran nasan ɗin ne. To amma kuma doka ta ce dai su ɗin ne shugabanni. Shi kuma yana cikin wata jam'iyya daban. Yana ba da umarni kan yadda za a tafi da ita wannan jam'iyya. Irin wannan shi ma duk baya kaiwa ga hankalin zauren shawarorin jam'iyyun siyasa kuma a iya cewa ga abin da ya kamata a yi.
Ai ba crisis ba ne.
Amma zai iya haifar da crisis kuma.
A'a, wani abu ne wanda ni da kai muka sani. Wanda yake can bai san shi ba. Ma'ana mu 'yan Kano mu muka san cewa yara Kwankwaso ne. Ka fahimta?
Kuma ita siyasa
Amma labaran kuma sun gama karaɗe ko ina.
Ai abin da kai yaƙinin ka ai shine abin nan ɗin. Ko ba haka ba? Kai yanzu in aka ɗauko wani daga aka ji in aka ɗauko wani daga Borno aka kawo shi aka ce yaran Kwankwaso ba zai yadda ba.
Ai da ba shugabancin zauren da kuke kuma na Kano ne.
Saboda bai san ciki da wajen abun ba. Kuma idan ka tafi ka je ka abin nan, in na zo na ce ni ba yaron Kwankwaso ba ne, ƙarya suke, aka da hujja ya tafi ni ban tafi ba. Ai wani abu da kadabure ba yadda za ka yi da shi.
Wato ko da kana ganin gaskiyar wa abin
Ai ga ta ma ka ganta din ƙarar, amma baka da hujja. Babu. Ba jar hula bace akan zuma karewar suna abun nan. In ka taba ya ce ai ƙungiya ce wacce. Baka da wani hujja ai akan su.
Kuma ku babu abin da za ku iya yi a matsayin ku na masu ba da shawara.
In muna tare da shi mu bi shi mu taimaka mara. To ai abubuwan da wato kudindine ne ba yadda za ka warware wannan matsala.
To irin waɗannan kudindinan na cikin siyasa ba su da ƙalubale?
Shi yasa kotu akwai, amma ita siyasa ba ka raba ta sarkakiya ai.
Me a naku nazarin za su iya haifarwa?
Yadda ka so a tsaftace siyasa a dai wannan ɗan ƙarni namu ba za a yi ba, sai dai with time, lokaci. Amma a yanzu ina gaya ma ba za mu yi garajen yin wannan abu. Wata ran an ce su yi ba za su yi ba. Ai muna siyasa ne ba aƙida, ba manufa. Wasu da yawa talauci ne saka su shiga siyasa. Fatan taimakon al'umma ba. Allah ina gaya ma, inda taimako ne da tausayin al'umma, wani an zaɓe shi bai sai gudu ba, zai dawo cikin al'umma ya zauna. Very few 'yan siyasa zaɓaɓɓun kake ganin suna tare da al'umma su. Allah, very kalilan daga ciki.
Ga zargin kuma cewar suna shiga siyasar su yi arzikin dare ɗaya.
Shine ma babban tashin hankalin. Shine ai shi yasa suke gaba da talaka ne. Ai talaka ya tsani ka motsa. Ya tsani kai gaggawa ka samu kuɗi yanzu yanzu. Yanzu a ce yankan kai kake ma ba dan siyasa ta zo ba. Amma ka kaddara ka tura mutum dan ya taimake ku. Taimako ba na kuɗi ba, yanzu in ana zaɓar ka za ga talaka a ƙofar gidanka. Ban ci abinci ba, matata ta haihu, wannan kaza. To ya zan yi tunanin taimaka ma? Kawai in baka biyan buƙatar ka na wannan lokacin kawai in tafiya ta. Ai mu ma muna da matsala mu talakawan da kake gani. Ai ni ma ina ciki, ba wai mai shi ba, ni ma talaka ne.
To ai ba rami kuma.
Amma ƴan uwana ne. Amma ba yadda za ni dai na waye. Ni ba zan je wajen mai mulki in roƙe shi kuɗi.
To a irin wannan yanayi.
Saboda na san cewa majalisa na tura ka ne saboda ka kare muradanmu. Kuma ba mu taɓa rubuta, ni ba na jin akwai mazaɓu ko lokal gamman ko wani da suka rubutawa, ba zan iya tunawa ba, suka rubutawa ɗan majalisar su ga matsalolinsu, ga abin da suke so, ga dokar da suka tunani a su taimaka masu bashi.
Ɗan majalisar su.
Allah ba zan iya tuna wannan ba, sai dai mu 'yan siyasa muna da wayo da dabara da kuma wani abu, mukan iya zuwa mu kirkiri ƙungiya mu ce ta yi, sai ta rubuto ta kawo, ba don koma saboda mun san sun sauka daga layi. Duk wanda aka zaɓa, hatta kansila fa bai tsira ba. Nawa kansila yake ɗauka? Ka zaɓi kansila ka ce sai ya baka kuɗi. Ka zaɓi kansila ka ce sai ya kawo ma buhun shinkafa gidanka. Ka zaɓi kansila ka ce sai ya ma titi, sai ya ma kwata. Ta ina? Kaga gabaki ɗaya mu da muke magoya ba mu ma san me demokaradiyya ba, mu ma san matsayin waɗanda muke matsayinsu ba mu sani ba. Wannan ma babban kuskure ne da ƙalubale.
To kafin mu je ga sakonnin masu sauraro. Wancan dai lissafi da nazari da kai motsin waɗannan jagorori, ina wannan zai je, ina wannan zai je. Wanne haɗi ne zai iya zama maslaha ga mutanen Kano?
A to ni da ba a jam'iyyarsa nake ba.
Wai a naka hasashen, ai wai hasashen masana yanayi.
Ni da ba a zama da ni suna ya hasashe kuma ni a cikin ai sai a ce na ɗau side ai ko?
A'a to ai
Ni yanzu kira in so kake yi sai in kira duk su shigo jam'iyya ta ma, ni free ma sai in ba su ko da abin da suke so.
to
Eh, a to a in can an ki, can an ki, an ji abin nan su zo duk abin da suka zo da inda ni ci gaba da na ban musu.
To wace shawara ce da kai ga su al'umma masu zaɓe?
Wato jama'a, ina so in ba mu shawara dukanmu, kuma a yi haƙuri da abin da zan faɗa, mu yi haƙuri da halin da muka tsinci kanmu na babu. Mu duba Allah, mu duba ma'aiki, mu zaɓi mutane nagartattu. A bibiya abu tarihi, wane daga ina ya fito, wane menene, ya yake mu'amalarsa da mutane. Irin waɗannan binciken ya kamata mu talaka mu dinga yi. Idan muka ji cewa nagartacce ne, ko a wace jam'iyya yake, yanzu ai ba maganar jam'iyya yake. Jam'iyya ta zama wajibi a yi ta ne saboda ita ce ake taka a samu abin nan. Amma da ana tsaya haka ma ba jam'iyya, Sai in ce musu su tsaya ma ba jam'iyya. So ni ina kira ga al'umma da kuma talaka 'yan uwana, da Allah da Annabi mu tsaya a wannan zaɓen. Kar mu yarda a ɗauki kuɗi kalilan a ba mu, mu je mu sarwantar da rayuwanmu, dan rayuwa ce. Yanzu 'ya'yanmu ba sa zuwa makaranta, 'ya'yanmu gashi mai ma ya gagare mu, kasuwanni sun tsaya, babu wannan, babu wannan, babu talaucin karuwa yake. Wannan shine gwadaban da zaka tsaya kai kanka faɗa, ka samo kanka masalaha. Waye kake ganin zai cece ku daga cikin wannan karni da muke ciki? Amma idan kuka sake aka sake zaɓen tumun dare, sai fa ya sake shekara 8 muna fama da wannan azaba. Allah ya kiyaye.
To amin.
To ni dai ina kira ga al'umma da Annabi Allah su tsaya, kar a sa son zuciya, wani ni bana jam'iyya kaza ba zan zaɓe shi ba. A'a, ku tsaya ku nemi nagartacce. In babu ma ku zo mu juya daga cikin mu sai mu ɗauka kamar yadda kake so din abu nan, mu ba mu kyakkyawan zato mu ɗauki wani. Ba za a ce ba nagari.
Ka yadda hakan zai yi kenan yanzu?
Ba wai zai yi ko ba zai yi ba. Abin da nake faɗa, idan an rasa mafita ai dole a yi haka.
To kaga da ba za a rasa
Sai mu zo mu ɗauko ka, ni zan ce ga ɗauko mu. A kawo, zan baka fom kyauta ma.
Anya kuwa wannan fagen naku ne. Bari mu ji sakonnin masu sauraro. Nura, mai SMS din namu yake cewa akwai saƙonni?
Eh, ga wani sako yake cewa kana ganin cewar siyasar yanzu ai ta dacewa ko da kana da 'yan dangwale sai kana da elite wanda su ne suke zuwa suke tsayawa har ma ka ci. Misalai sun wuce da yawa, za ka ga mutum ya samu a gashi an zaɓe shi din, amma kuma in an je gurin tattara sakamako, saboda ba shi da irin wa'annan elite ɗin da ake faɗa, sai ya zama cewa ba shi da ma amfani zaɓen. Kana ganin mu talaka ka ba za mu haƙura da ma zaɓen nan ba? Sunansa Isiya daga Tudun Fulani.
To ga tambayar Isiya.
To Malam Isiya, ai babban kuskuren da za mu yi a ce an zo zaɓe ba mu yi zaɓe ba. Ai kaga ka ba da ƙofa a zaɓa ma wanda zai ƙara samu. So ni ina ganin fushi ba namu ba ne, kuma ina ganin ya kamata mu farga, in bacci muke mu farka. Siyasa ta zo ta zauna a Najeriya, ya kuma zama dole ko kana so ko baka so ka yi siyasa. Kuma me kun mu ringa barin mutanen kawai suna zama shugabanninmu suna jagorantar mu, to ya kamata mu ringa fitowa ana gwadawa, yau a canja wannan, gobe a canja wanda ya ba daidai ba. To ina ganin ba fushi ne namu ba ko da jagorori ko ba, Allah za mu roƙa. Bayan mun roƙi Allah, Allah ya sa su jagororin su zaɓo mana wanda zai ji kan al'ummarsa, zai ringa tausayin su da kuma yi abin da ya dace a cikin mulkin nasa. Wannan shine, kuma muna godiya da irin wannan hange, amma dai a yi haƙuri a fito a yi zaɓe, kar ku janye. Kar ku yadda a ba ku haushi dan a mulke ku ta ƙarfi, kar ku yadda da wannan, ku fito ku yi dandazo. Wanda bai muku ba ku ɓata maka ƙuri'a, ku zaɓi wanda kuke masa hasashe cewa zai iya taimakon al'umma.
To sako na gaban Nura.
To ta za mu kare ƙuri'ar mu? Gashi kana magana cewa a tsaya a yi zaɓe. Kare ƙuri'a ta aiki, muka zauna gurin akwatin yawanci su 'yan siyasa ne suke turo 'yan uwan matasa masu harkar daba su kore mu.
To su dai 'yan daban nan 'ya'yan mutane ne, kuma ba a lokacin zaɓe da ake gabaki ɗaya ba daga nan suke tafiya su tafi wancan ba, a mazaɓinsu suke ko a ƙananan hukumominsu ko abin nan. Kuma in ba su san ka ba sun san na kusa da kai, in ba su san na kusa sun san wancan. In al'umma suka fi su yawa, wallahi malam ba don tsoron mu ba su isa su daga makami su yi wannan ba, ba su isa su ba. Kar mu ji tsoron 'yan daba, wani zubin tsoron yakan ja mana halaka kuma ma. Wannan kaman jihadi za mu yi wa kanmu da kanmu, za mu yi wa jihar mu, za mu yi wa ƙasar mu, za mu yi wa gidanmu, za mu yi wa ɗakin mu, za mu yi wa kanmu da kanmu. So wani barazana da ɗan daba ya kamata mutane su kau da wannan. Abin da ɗan daban nan ya sha ƙwaya ce wani, kai ko in ka sha ruwa ma watakila sai ka bubbuge shi.
Akwai wasu tambayoyi masu kama da juna daga shafinmu na Facebook. Nafiu Idris Abdullahi Jogana da Abdullahi S. Adam Malam suka ce siyasar mu ta Najeriya ko kuma 'yan siyasar Najeriya ba su da aƙida. Shin talaka mai zaɓe wace hanya zai bi wajen samun nagari tare da kawar da siyasar Ubangida?
To ya shiga siyasa.
Shi talakan ɗin.
Talaka ya shiga siyasa.
Na'am.
Wala malam, in ka ga lalace yanzu a irin jam'iyyu da suke ba, ka san ba su da yawa. Malam, in ka ga wasu abubuwan, mu shugabanni ne. Yanzu idan muka tafi tallan jam'iyya, sai ka samu mutum yana da cikin jam'iyya biyar, talaka ne ba. To ina aƙida? Ai daga nan ta kari. A'a, ba zan ba. Yanzu ma in ka tafi, in ka je kana buɗe masa dokar jam'iyyar ka, kana cewa ga manufarta, ga shi ba wannan manufar ba ce, waye a ciki wanda in ya zo zai bashi buhun shinkafa ko kwanan shinkafa.
Ko kuma me zai samu?
In babu wannan ba zai saurare ka ba. Me ya kawo na kasan? Ai shi ne. Me ya kawo wannan gaba gaban da kake gani? Su fito su ware kamar yadda Kwankwaso ya fita ya je ɗauko ɗaya daga cikin jam'iyyun da ake cewa ƙananan jam'iyyu. Su ma su fita su je su ɗauko mana.
Salisu Ibrahim yake cewa wai me zaka ce game da wakilan jam'iyyar delegates da ake ganin an saka sa aljihu? Kaga daman tambaya cewa da ɗazu muka ce za mu ɗan yi tsokaci akai.
Eh, muka so mu yi magana.
Eh,
Ai dama idan tururuwa ta so lalacewa, ai fuffuke take. Ai ni a nawar ayin ni ban ga amfanin delegate.
Gaba ɗaya ma.
Eh, ba shi da amfani. In kuma da amfani, wanda suka kirkire su faɗa muku amfaninsa, ku nemo su su zo su gaya muku amfanin delegate. Abu guda ɗaya suke magana cewa idan an bar sa sakaka haka ana faɗa da sauransu. Malam, duk inda al'umma suka jajirce ba suka tsaya suka ce ba su yadda ba, na rantsi da girman Allah ɗan daba ba zai ɗaga makami ba.
Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi.
Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Mutum nawa ne a ciki duk zai kashe mu? Shi ma dole ce ta sa yake daba. In ya samu sauƙin rayuwa, dan me zai je ya sare ɗan uwansa? Zai samu abin da zai ce ya sa sutura, ya tafi makaranta ko ya je aiki. Me zai sa shi ya ɗauki makami ya kashe wani har ya ringa tsoron hukuma za ta kama shi har a kashe wani? Ai ba zai yiwu ba. Su ma ku yi musu uzuri yan daba ai. Ai dole ce, tawakkali muka fi su.
To yanzu gyaran da ba zai samu ba shi wannan ɓangaren
Na delegate ɗin?
Da delegate ɗin da sai 'yan dabar kansu.
A'a, ya ba zai, ai na ce ma gyara a hankali yake zuwa. Yanzu nan sai in rushe gidan nan. Amma wajen gini ban isa in yi shi a kwana 30 ba.
To Allah ya kawo mana gyara.
Yawwa, amin shi ne.
Allah ya sa mu samu mafita.
Amin da alfarma.
Masu sauraro, sai a mana afuwa, nan za mu yi sallama da ku, lokacin namu ya riga ya ƙare. Mun tattauna dangane da matsalolin siyasa da alakar jam'iyyu ga talakawa masu zaɓe. Wadda bakonmu muka tattauna da shi Alhaji Isa Nuhu Dan Fulani, mataimakin shugaban zauren shawarwarin jam'iyyun siyasa na ƙasar reshen jihar Kano, wato Interparty Advisory Council IPAC. Isa Nuhu Dan Fulani, mun gode, Allah ya mayar da kai lafiya.
Amin amin, ni ma na gode. Allah saka da
Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin. A madadin abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Da hantsi na Freedom.
Freedom, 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 freedom.